Lokacin nan ga kanun labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya na shirin karɓar wasu jiragen yaƙi 24 daga Italiya. Adadin mutanen da suka mutu a wani haɗarin kwale-kwale a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya kai 58. An gano wani makekin kabari ɗauke da gawarwakin Falasɗinawa 50 a Khan Yunis. To labaran ga labaran yadda suke. Gwamnatin Najeriya na shirin karɓar wasu jiragen yaƙi 24 daga kamfanin ƙere-ƙere ta Leonardo da ke ƙasar Italiya. Kakakin rundunar sojin saman ƙasar Air Vice Marshal Edward Gabkwet wato shine ya sanar da haka a ranar Juma'a da ta gabata. Cikin sanarwar da Gabkwet ya fitar, ya ce ana sa ran karɓar jiragen yaƙin ƙirar M346 a mayawa huɗu, kuma kafin ƙarshen shekarar 2024 ɗin nan, kashin farko da adadi shida na jiragen za su isa Najeriya. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana gamsuwarsa da yadda kuɗin naira ke ƙara samun daraja a kasuwannin canji, inda ya ce nairan za ta ci gaba da farfadowa a kan dalar Amurka. Shatima ya ce a bisa dole shugaba Bola Tinubu ya janye tallafin man fetur da hawansa mulki, tare da barin kasuwa ta yi halinta dangane da canjin kuɗaɗen waje, la'akari da yadda tsohon wato tsarin ke sa wasu tsirarru kuɗin cewa a cikin dare. Mataimakin shugaban ya kuma bayyana haka ne yayin ganawa da tawagar ƙungiyar masu masana'antu da 'yan kasuwa ta jihar Legas a ofishinsa da ke birnin Abuja. Amurka ta amince da janye sojojinta fiye da 1,000 da ke jamhuriyar Nijar, inda take da wani babban sansanin jiragen yaƙi marar matuƙi a yammacin Afirka, kamar yadda jami'ai suka bayyana. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurkan Kurt Campbell ya tabbatar da matakin yayin ganawa da Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine a birnin Washington. Wannan mataki da aka daɗe ana sa rai tun bayan da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta buƙaci a yi hakan, na zama wani gagarumin ci gaba ga Rasha, wadda ke ƙara mayar da hankali kan nahiyar Afirka da kuma goyon bayan gwamnatocin sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar da makotanta, wato Mali da Burkina Faso.
RFI.
To Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa akalla mutane 800,000 daga Sudan, wato da ke Sudan, ke rayuwa cikin haɗari saboda tsanantar rikice-rikice da ka iya zama sanadiyar barkewar ƙazamar rikicin ƙabilanci a sassan ƙasar. An dai shafa tsawon shekara ɗaya ana yaƙi tsakanin dakarun ƙasar da rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF, wanda ya yi sanadiyar haifar da adadi mafi yawa da mutane, wato na mutanen da rikici ya ɗaiɗaita a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane kusan miliyan 25, wato rabin yawan al'ummar Sudan, ke buƙatar taimakon agaji, yayin da ta ce wasu mutanen miliyan 8 suka tsere daga gidajensu. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, akalla mutane 58 ne suka mutu, wasu da dama kuma suka ɓace biyo bayan kifewar wani kwale-kwale a birnin Bangui. Shaidu sun ce katafaren kwale-kwalen mai tsawon mita 20 da faɗin mita 3 ya kwashi mutane sama da 300 da suka hada da mata da ƙananan yara da ke kan hanyar ta zuwa jana'izar sarkin ƙauyen Mukola, wanda ya rasu a cikin makon da ya gabata. Rahotanni sun ce kwale-kwalen ya rabu gida biyu ne mintuna kaɗan bayan ya tashi, daidai lokacin da ya isa wani ɓangaren kogin mai zurfi. Hukumomin Zimbabwe sun sanar cewa lardin arewacin Mazowe ta daɗe tana fama da matsanancin fari, wadda ke ci gaba da yin barazana wajen samar da hatsi, musamman masara. Rashin samun wadataccen ruwan sama a lardin ya yi sanadiyar kashe kadada miliyan 1 na masara. Dalilin da ya sa tuni hukumomin ƙasar suka buƙaci ɗaukar matakin shigar da masara daga wasu ƙasashe don cika giɓin da ƙasar ta rasa. Yanzu haka ana ci gaba da gudanar da ayyukan agaji domin zakulo gawarwaki 50 na wasu Falasɗinawa da aka binne a wani makekin kabari wanda aka gano a asibitin Nasir da ke birnin Khan Yunis. An dai gano wannan kabari ne makonni 2 bayan janyewar dakarun Isra'ila daga wurin. Daga cikin mutanen da aka kashe a wani ƙazamin harin da Isra'ila ta kai birnin Rafa, akwai wata mata mai juna biyu da 'ya'yanta shida, sai dai likitoci sun yi nasarar ceto jaririn da ke cikin cikin uwarsa.
Amurka ta sanar da ware akalla dala biliyan 90 a matsayin gudunmowa ta ɓangaren tsaro ga ƙasashen Ukraine da Isra'ila da kuma Taiwan. Matakin ya biyo bayan gagarumar rinjayen da 'yan jam'iyyar Democrat suka samu akan 'yan Republican. Ana sa ran a cikin mako mai zuwa Biden ya sa hannu na amincewa da yin amfani da ƙudurin dokar ayyukan agajin.